Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum mu masu gabatar da wannan shiri, ni sunana Aliyu Muhammad, akwai abokin aikina Musbahu Kano. Wannan shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ya tsallaka ya ɗauko makaɗan dambe, a wani sa'in ma yake ƙara tsallakawa ya ɗauko masu kallon damben. A wannan rana ta Alhamis wanda ya yi daidai da 25 ga watan 1 shekara ta 2024 a sabuwar wannan shekara da muke ciki. Ga mu tare da babban baƙo a wannan zaure namu da muka saba kawo muku wannan shirye-shirye duk ranar Alhamis, wato mako na wato sati na ƙarshen mako kenan, Alhamis ta ƙarshen mako muke kawo muku wannan shiri a kowanne Alhamis. To ga mu da babban baƙonmu Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, da kuma ɓangaren haguna akwai abokin aikina Musbahu Kano YouTube. Musbahu, barkanka da shigowa da kai da Labaran da kuma ni kaina Aliyu Muhammad a wannan zaure.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kalmar sauraron mu dai a koda yaushe ne muke gabatar muku da wannan shiri a duk ranar Alhamis. To a yau ma dai gashi kamar yadda kuka ji ne da babban baƙon mu wanda za mu shigo da shi cikin wannan fili, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da shigowa.
Yawwa Malam Musbahu, barkanmu da yau. Malam Ali, barka da yau.
To barka ka dai Alhaji Labaran.
Yawwa sannu, to ya aiki?
To a kowane lokaci a al'ada mukan kawo baƙo a duk sati, ɗan dambe ne ko mai gidan dambe ko ɗan kallo ko kuma dai wani da ya zama mun ga zai iya fahimtar da al'umma ko zai iya faɗakar da al'umma a wannan wasa namu na gargajiya, mukan kawo shi wannan zaure domin tattaunawa da shi, domin faɗakar da al'umma ga wani abu wanda yake shige musu duhu a harkar wannan wasa ta gargajiya, wato dambe kenan, ko kiɗa ko wani abun da ya kama da haka. To wannan lokaci Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kai ne babban baƙonmu a wannan zaure namu, kuma muna da batutuwa da kai aƙalla guda uku zuwa huɗu. Na farko dai na san Alhaji Musbahu akwai karramawa ko mu ce ajo wanda za a yi wa Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ranar Lahadin nan wanda ya yi daidai da nawa ga wata kenan za mu ce, Musbahu?
Tunda a yau muna 24, 25 yau, to kaga zai kama da 8 kenan ko?
Da biyar. Za mu ce 28 ga watan, wato ga watan nan na ɗaya da muke ciki ko shekara ta 2024, za a karrama, wato za a yi wa Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. To za mu fara da wannan batu na karrama Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wato ajo kenan, wanda Musbahu na san akwai shahararrun 'yan dambe wanda za su zo wannan gida, duk da cewa kowa ya san dai shi Labaran Ɗan Gwamba makaɗi ne na maza, kuma maza suna tare da shi. Kuma a wannan ajo da za a yi masa a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, na san 'yan dambe shahararru za su duro a wannan gidan dambe. Musbahu, ban sani ba ko zan baka 'yan mintuna kafin ni ma in abin ya dawo kaina in faɗi albarkacin bakina, amma na san Musbahu kafin mu nutsa cikin wannan shiri, al'ada mukan karanto kyaututtuka da aka yi wa 'yan dambe a wannan mako ɗin, daga makon da ya wuce zuwa wannan mako ɗin. To kafin mu nutsa cikin wannan shiri za mu ɗan karanto kyaututtuka da aka yi wa 'yan dambe da kuma abin da ya faru a wannan mako ɗin dai. Zan so in fara daga ɓangaren ka.
To daga ɓangare na dai a gurguje, masu kallon mu da sauraron mu, tun daga babban baƙon mu ya riga ya shigo, wanda za mu ɗan tattauna program da shi akan wannan muhimmin zama da za mu yi da shi akan wannan ajinsa. Kafin kuma mu shiga tattaunawar da za mu yi a gurguje dai, a cikin wannan mako wanda ya gabata da bayan Allah da suka ba da saƙonni wanda suka kyautata wa 'yan dambe akan harkar wasan dambe da suke yi. Da farko akwai Mika'il KKT wanda yake jihar Kebbi, wanda ya turo da ₦5,000, ya ce ya ba autan na Aisha ₦2,000, ya ce a bawa sabon gundumi ₦1,000, ni Musbahu Kano ya ban ₦2,000. Sannan akwai kuma na biyu, akwai Alhaji Usman Abubakar, shi ma wanda ya turo da ₦5,000, ya ba Bahagon Ali Kansila ₦3,000, sannan ya ba wa ni kaina Musbahu Kano ₦2,000. Wannan kuma akwai wani bawan Allah shi ma wanda yake da suna Salisu Musbahu. Salisu Musbahu dai shi ma ₦3,000 ya turo da ita, wanda ya ce a ba Bahagon Autan Mamman ₦2,000, wanda shi ma saƙon tuni ya je hannunsa, a wanda na ba abokin aikinmu wato Ɗan Ladi masu kallon mu, wanda ya danƙa masa wannan ₦2,000 a hannunsa, wanda shi ma ya ce in ɗauki ₦1,000. A gurguje dai Ali Muhammad, saboda wannan sati dai ga babban saƙo wanda ya shigo hannuna a gurguje.
To Alhaji Musbahu, ni a wannan satin da ya gabata akwai Alhaji Faruku Walin Zugurma, wanda mun karanta saƙonsa a wancan satin, wato wanda yake jihar Neja, shi ne ya aiko da 2,000 ya ce a bawa Autan Mamman, kuma an miƙa wa Autan Mamman a wancan sati. Sai Alhaji Ibrahim Lusiyu, wanda shi ma daga Neja ne shi ma, daga jihar Neja ne shi ma ya aiko da naira 2,500, ya ce a bawa Autan Mamman naira 2,000, ni in ɗauki 500. Sai Alhaji Usman shi ma daga ƙasar Benin, wanda ya aiko da naira 9,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje naira 6,000, a bawa Autan ƴar biyar naira 1,000, ni in ɗauki naira 2,000. Kuma duk an miƙa musu wannan saƙo kamar yadda shi Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic ya aiko da wannan saƙo. Sai saƙo wanda wasu yara kamar yadda na gaya maka sun aiko da wannan saƙo, har ma muka karanta muka ce ba mu san sunansu, amma dai daga baya suka kira suka ce Autan Mamman za a ba, kuma mun miƙa Autan Mamman wancan satin. Wanda suka aiko da naira dubu ɗai ɗai. Su biyu matasa ne yara. Sai wani bawan Allah wanda shi ma ya aiko da naira 2,000, ana ce masa shi ma wannan bawan Allah dai shi ma dai ba ya ɗan mun ɗan ya ɗan ɓoye sunansa. Wanda shi ma ya aiko da naira 2,000, ya ce a ba shi ka daga Ghana ne dai. Shi ma ya ce a ba Autan Mamman, kuma an ba Autan Mamman shi ma saƙo ɗin. Sai saƙo na ƙarshe Musbahu, wanda baban Mufida shi ma ya aiko da naira 5,000, ya ce a ba Bahagon Ali Kawoje naira 2,000, a ba Autan ƴar biyar naira 1,000, sai ni in ɗau a ba Autan ƴar biyar naira 1,000, sai Autan Aisha naira 1,000. Sai za a ba wane ne ya ce a ba shi naira 1,000, shi ma 5,000 da ya aiko da shi. Ni Bahagon Ali Kawoje 2,000, Autan ƴar biyar naira 1,000, sai Autan na Aisha naira 1,000, sai ni naira 1,000, kaga 5,000 ta ƙare ko? To haka ya aiko. Sai wata baiwa Allah wacce take da ƙasar Saudiya wacce ta ce a sakaye sunanta, mai suna Maman Aisha, amma ba Maman Aisha sunanta ba, amma ta ce a sake saboda ba ta son sunanta ya yaɗu. Ta ce a bawa Ramadan naira 5,000, kuma na kira Ramadan ma na aika masa da wannan kuɗi ɗin. Na ma wannan to sai ban san dai in ta ɓangare na dai, sorry, akwai wata baiwa Allah wanda da ta aiko da naira 5,000, ta ce a bawa Shagon Mada. To Shagon Mada ya tafi Katsina. Amma za mu kira Aminu ɗan Auta ya haɗa mu da Shagon Mada. Na san na ma na ce ka bashi namba na, na san ka bashi namba na ko? To na san za mu kira Aminu ɗan Auta sai mu haɗa mu da shi, sai mu tura masa naira 5,000 da ta ce a bawa Shagon Mada. Wata baiwa Allah ce. To shine wannan dai shine saƙona na wannan sati ɗin. A wannan mako ɗin kenan za mu ce kenan ko Musbahu. Kusan za mu iya cewa wannan satin babu wasu saƙonni da wanda aka ce a ba 'yan dambe.
Su ne dai su ma wanda ka kammala naka.
Su ne wanda aka kammala. Mun san masu ba da wannan saƙuna suna ƙoƙari, yau da kullum sai lillahi ko?
Gaskiya ne.
Yauwa, mun san kuna ƙoƙari, kuna kyautata mana mu ma 'yan damben. Wannan ɗan 500, 1,000, 2,000, 3,000 da abin da ya sauƙaƙa kuke turo mana, wallahi ba ƙaramin daɗi muke ji ba Musbahu.
Gaskiya ne.
Domin da shi muke ɗan sayan data, za ka ga wani sa'in da ba in ba dan ɗan wannan abubuwan da kuke turawa ba, za ka ga wani sa'in aiki ma ba zai yiwu ba.
Wallahi ko sai
Saboda data ɗin nan dai kuna gani kullum sai mun sa kullum.
Kullum ba dare ba rana.
Ba dare ba rana.
Kuma muna jin daɗi sosai.
Ba ƙaramin daɗi muke ji ba da wannan saƙon da kuke aiko mana, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka, Allah ya yalwata arzikinku, Allah kuma ya sa a wuce haka, Allah kuma ya buɗe hanyar samu ta kowane ɓangare halak.
Da wannan ƙoƙari da kuke. Gaskiya ne.
To Musbahu, kada mu cika masu
Lokaci, saboda duba da yanayin lokaci.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, Na san kana da gagarumin ajo.
Na'am Malam. Gaskiya ne.
To bara mu fara da wannan ajo kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Gaskiya ne.
Wane bayani za ka yi wa duniya, masu kallo, masoya, da har ma da wanda ba masoyan ba?
Gaskiya ne.
Jawabi akan wannan ajo naka.
To assalamu
Domin wannan dai shine abin da ake cewa biki ɗaya rana ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu kuma masu ƙaunar mu. Don dukkan wanda ya buɗe waya ta ya saurari jawabin ka masoyinka ne. Wanda Allah ya ba iko ya ba da wani abu masoyinka ne. Mai ƙaunar ka ma masoyinka ne. Don haka jama'a gaba ɗaya, da na birni da na karkara da na gida da na waje, Ina wa kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam.
To na farko dai Ali, kamar yadda kai min bayani ko kuma kai min tambaya game da maganar ajo na, i lallai tabbas ɓamɓarewa ya aza min ajo wannan Lahadi mai zuwa. To abinda nake roƙon masoyanmu da na birni da na ƙauye da na karkara da na waje ma, ina wa kowa fatan alkhairi, sannan ina so su taya wanda Allah ya ba ikon zuwa alhamdulillahi, wanda ma bai samu zuwa ba yayi addu'a shi ma alhamdulillahi. Saboda wani lokaci addu'an ma sai tafi kamar wanda ya zo. Amma kuma shi kuma wanda ya ɗauko ƙafa shi ya zo shi ma ba ƙarami ba ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda idan mutum baya ra'ayinka baya tasowa gari da gari ya zo wurin harkarka.
Ra'ayinka.
Kai ba ma gari da gari ba, ko cikin gida guda an ka ce mutum ya yi tsaye ga lalurarka ba ƙaramin masoyi ba ne ba. To ina gayyatar masoyana da na birni da na karkara da na gida Najeriya da na waje. Ina gayyatar kowa wajen zowa wurin ajo na, wanda Allah ya ba ikon zuwa, wanda Allah bai bashi ikon zuwa ba kuma ya taya ni da addu'a. Ka ji bayani na, Malam Ali.
Gaskiya ne Alhaji Labaran ɗan Gwamba, wannan ajo naka na san ya haɗa dambe kuma za a fafata dambe, kusan za mu ce damben da aka daɗe ba a yi irinsa ba a nan Maraba, ba za mu ce ba a taɓa yin irinsa ba, za mu ce an daɗe ba a yi irinsa ba.
Gaskiya ne.
A nan Maraban Nyanya.
Gaskiya ne.
Musbahu, na san ƙila kana ɗan tsokaci akan wannan shahararrun wasanni da za a fafata.
To gaskiya ba abin da zan fara cewa sai dai in ce alhamdulillahi, wato wannan ajo na Labaran za mu ce ya zo da goshi. Me ya zo da goshi? Wato tun a shekaran jiya 'yan dambe suke shigo mana cikin wannan gida wato na garin Maraban Nyanya. Saboda haka akwai wasu ma suna nan akan hanya wanda kun san dai ajon Labaran. Da yawa wasu 'yan damben aka ce musu yau ga ana ajon Labaran ma ba amma ce musu to ba za ka sun ɗauko ƙafa sun taho. To alhamdulillah muna farin ciki da wannan abu. A Labaran, duba da irin ƙoƙari da kake yi sosai akan harkokin waƙa da sauransu da kuma mutane wanda suke ƙasashe da yawa su ma wanda suke sauraron ka kuma kake tare da su.
Gaskiya ne.
Wannan gayyata ka yi ta dama ga baki ɗaya duk duniya da kowa da kowa.
Na yi gayyata da kowa da kowa.
To musamman su na ƙetare na ƙetare na ƙetare a wannan ajo naka, me fatan ka da su?
To alhamdulillahi. Na farko dai masoyana na ƙetare akwai na America, akwai na Algeria, akwai na Mali, akwai na Saudiya, akwai na Burkina Faso. To ahalin dai masoyana, ni fa ina nan kan bakana ina gayyatar ku zowa ajona, ba kuma zowa ajona ba, wanda Allah ya ba ikon zuwa walillahi alhamdu, wanda nisa ya yi yawa kuma ya taya ni da addu'a, kaga shi ma ya zo kenan. Ka ji abin da ya san ban cire kowa ba, ina gayyatar kowa.
Gaskiya ne. In kuma ka yi nisa ga aljihu shi ma in ya zo duk ya zo daidai ne.
Insha Allah. To ai wannan dai ba sai an yi bayani ba, ba sai an yi bayani ba
Yawwa.
Ka san wai Bahaushe yana cewa wai zuwa da kai ko me ake cewa Bahaushe
Malam Ali.
Ya fi eh, ya fi
yake
Eh, eh,
saƙo. Eh, ka san ai ka san mu ne Hausa su ka ba shi Labaran ka ga ba Bahaushe ba ne ba.
eh, eh, da kare.
To mu kuma muna wata Hausa, zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri wuri.
Yawwa, to Bahaushe yake zuwa da wuri ya fi zuwa da
Eh, ka san shi ma Kano aron Hausa sun kai.
A ina ai Labaran Kai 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 ai Labaran ka duba da Najeriya ba Hausa da ta fi ta Kano
Mu a Sokoto mun ka ara musu Hausa shi yasa.
To Musbahu, wannan gagarumin biki da za a yi na Alhaji Labaran ɗan Gwamba a nan gidan damben Idris Ɗan Bada da ke nan Maraban Nyanya.
daɗi. Eh.
Biki ne kamar yadda muka faɗa za an daɗe ba a yi irinsa ba kuma za a yi damben da aka daɗe ba a yi irinsa ba. Kowa dai ya san makaɗin maza, wato Labaran ɗan Alhaji Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Kowa ya san waye a harkar kiɗan dambe. Kuma na san akwai manya 'yan dambe wanda za su zo irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Ali Ƙanin Bello, irin su Ramadan, irin su ga su nan dai ba a lissafawa ma dai suna da yawa gaskiya.
Mm.
Dan Allah ya yarda duka muna sa ran su za su shigo wannan gidan dambe domin zuwa su ba wa ajon Labaran su ba da gudunmawarsu a wannan ajo ɗin.
Ajon Labaran.
To Labaran ɗan Gwamba, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda ka faɗa ka ce zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri.
Ya fi zuwa da wuri.
To masu kallo, ko baka samu zuwa ba, idan kana buƙatar taimakawa Alhaji Labaran ɗan Gwamba wannan ajo nasa, to akwai hanyoyi da yawa wanda za ka iya taimaka masa insha Allahu rabbi, kuma saƙo zai ishe shi ga duk wanda ya aiko da saƙo ya ce a bawa Labaran ɗan Gwamba, in ma shi ka aika direct kana da lambarsa duk ba matsala, in muka aika za mu zo mu kawo masa insha Allahu rabbi. Sai dai Musbahu, na san wannan gayyata ta ajo, na san bayan shi muna da tattaunawa da kan mu cinye lokacin da yawa ko? Ka san Bahaushe yana cewa wai bara in ɗan yi wani tsokaci.
Haka ne.
Wai Bahaushe yana cewa wai zakaran da Allah ya nufa da cara ko? Wai ko ana muzuru ana shaho
Ana shaho.
Sai yayi.
Sai yayi.
Insha Allah.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To haka ne da mu ɗan jarida da su makaɗan, to mu ne zakaran da Allah ya nufa da cara.
Eh.
Gaskiya ne Ali.
Eh, mu ne zakaran da Allah ya nufa da cara.
Eh, ko an lulluɓe ka a cikin ɗaki.
Ko an lulluɓe ka cikin ɗaki.
In Allah ya yi lokacin da ya sai kai sai an ji kuma wannan ƙarar.
Da mu hasken rana ne.
To Ali Mama, in ka duba da shi lamari na Ubangiji, ai shi lamari na Ubangiji daban yake.
Eh, daban yake gaskiya.
Wato duk a inda ka ɗauko tsarin kai da ka ɗauko a kanka kake ganin shi ne daidai, to na Ubangiji shi ne daidai.
Shi ne daidai wallahi.
To saboda haka duk inda ka sa mutum ɗan adam ya sa kansa a gaba a rayuwa da zai yi, kai dai fatan ka ka haƙura ka zauna da kowa lafiya lau.
Kuma wani abin mamaki musu ba mutane ma ba sa gane wani abu. Shi Allah fa gafurur rahimu. Shi Allah kuma final ne, in aka ce final an ka ce Allah an gama.
An gama gaskiya.
Shi Allah Musbahu, duk inda kake so ka lulluɓe mutum, in Allah bai lulluɓe shi ba, wallahi baka isa ba.
Wallahi kuwa.
Duk inda kake so ka bushe mutum, wai baka son sa, baka son ka ga yana motsi, to idan Allah ya ce sai yayi, sai yayi. Kai dai misali, kai dai misali ne akan ka Musbahu.
Gaskiya.
Kuma ni ma misali ne a kaina. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ba za mu fito ba za mu To kai kanka labaran da misali.
To ni kuma ɗin fa.
A to kai ma labaran, kai ma misalin ai ya hawo kanka. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
Duk inda ake so a rufe ka, a danne ka, to idan Allah bai ce zaka dannu ba.
Yanzu bari mu fara da labaran.
Eh.
Alhaji Labaran ɗan uwan ba, kafin Allah ya kaka wannan matsayin, wani irin ƙalubale ka dinga samu
Eh.
Kai kai.
kafin ka hau wannan matsayin da yanzu kake a ciki tukun, da irin ta inda aka so a sa dutse a kife ka, ka faɗa rami ka bullo?
To, To.
Kafin mu zo kan Aliyu, ni ma kuma mu zo kai na dai.
Malam Musbahu, ƙalubale da na haɗu da shi baya ƙirguwa, sai dai in ɗan misalta.
To a ɗan musulto mana.
To zan ɗan misalta.
A gurguje, a gurguje.
Abin da annan
saboda yanayin lokaci na.
Ka san abun darasi ne.
Darasi ne mana a.
Ƙalubale.
Eh.
Ƙalubale da na haɗu da shi na farko dai, ni tun ina farkon kiɗan nan na fara haɗuwa da adawa cikin garinmu.
To.
Bayan na haɗu da ita, ni rago ne, ba na iya kaza, ba na kaza, na tsira waƙe-waƙe menene kai, ba ma ga masu adawa ta waɗanda an na gefe ba, har cikin gida ina da irin wannan. To Allah da iko ne da ya yi nashi iko. Wallahi Malam Musbahu, akwai lokacin da zan ɗauki speaker kwano kamar guda uku in rataya, in kwance masu kundin nan, in sa a jaka, in haɗa da amplifier, in ɗora a kaina. Waziri ya ɗauki janareto a ka, su gaye sauransu, kowa ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, za mu je gari kaza. Mun sha wannan ƙalubale, mun sha wannan wahala, har Allah Ubangiji ya ƙaddara wannan wahalar duk yau Allah ya gusar da ita, ya ce dai ni ɗin ne na shigo kuma cikin mawaƙan dambe. Su ma wani sai in ga ya min daidai, wani kuma in ga ban mai daidai, eh bai min daidai. Ni kuma wani sai ya ga na yi mai, wani kuma ya ga baya so na. Ƙungiyoyi ma haka. Na fara tun a inda na fara fitowa, ƙungiyar da na fara fitowa shine Orogi. Na zauna wata 3 a hannun Orogi, ba ni da jinga. Sai dai a biya min, a bani kuɗin abinci, a biya mini ɗaki. Na wuce Zugurma, inda Allah ya fara yanke min wahala, wallahi kamar kar in jira Lagos in tarar da marigayi Ahmadu Rikici. To daga nan Allah ya tarfa ma dambuna mai, sai Allah ya kawo lokacin da za a cewa ni ma ni ne yau. Don haka na haɗu da ƙalubale. Wannan ɗan misali ne da zan maka wanda ya zamanto ɗan kaɗan ne na ɗan tsakura muku.
Daga ciki. Eh, saboda yanayin lokaci.
Eh, saboda yanayin lokaci.
Gaskiya ne.
To ka san labaran ita rayuwa. Daman wai Bahaushe yana cewa, kamar yadda muka faɗa da farko, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho. Kuma ita rayuwa ma labaran ba ta yiwuwa sai da ƙalubale.
Wallahi kuwa.
Idan baka samu ƙalubale a rayuwarka ba za ka taɓa ci gaba ba.
Wallahi ba ba zai yiwu ba.
Ko ba haka Duk yanda ka ci gaba a rayuwa, to wallahi ka samu. Na taɓa jin wani malami yana cewa wai kan ma in ka zo addu'a kada ka ce, kada ka roƙi wa Allah raba ka da mahasada.
Da mahasada.
Allah ya ƙaro su.
Eh, saboda ita duk hasada tana tare da ci gaba ne.
Wannan shakka babu.
To in ka zo addu'a kada ka dinga roƙar cewa Allah raba ka da mahasada.
In babu hasada kuma babu ci gaba.
Saboda idan baka da mahasada ba ka taɓa ci gaba.
Wallahi wallahi ba za
Ba za ci gaba ba, haka
To na da na ji wannan malamin yana bayani sai nace, sai masu bawa nace kai, wani irin jawabi ne wannan kace ka Allah raba ka da mahasada kuma? To ya zo ya falle jawabin Sai na fahimta.
Ciki yayi bayani.
Ni ma yanzu na zo addu'a Ba na addu'a Allah ya raba da Allah ya raba da mahasada. Sai Allah ya ƙaro su ma.
Su ta yin hasada.
Su ta hasada.
Tunda Allah dai shi ne yake yi.
Allah shi ke yi. To kaga Musbahu, in ka duba za ka ga a rayuwa an fuskanci ƙalubale.
Gaskiya ne. Ali Muhammad, kaɗan babu kaɗan daga cikin irin abubuwan da kaɗan ci karo da shi kai ma a gurguje kafin mu zo kai na nema.
Babu, za ka ji dai tun farko ma ni a rayuwa gaba ɗaya na samu ƙalubale daban-daban daban-daban a rayuwa har na zo kai tun da kan aikin jarida ma. Bara mu fara tun da kan aikin jarida kafin ma mu a san menene YouTube. Tun akan aikin jarida, Musbahu, na yi aiki a wurare da ɗan daban-daban na gidajen rediyo. Musbahu, na fuskanci ƙalubale tun daga kan inda wajen aiki ɗin da kuma yanayin aiki ɗin da kuma ƙalubalen da ka fuskanta ma a aiki ɗin gaba ɗaya. Musbahu, ba zan ɓoye maka ba, akwai wani gari da muka taɓa zuwa ɗauko rahoto. Ana faɗa na Kiristoci da Musulmi. Ana kiran garin Sabon Tasha a jihar Kaduna. Wallahi Musbahu, da kyar muka sha. Da kyar muka sha saboda yanayin aiki ɗin. To kuma Musbahu kan da ya cika saboda yanayin lokaci.
Saboda yanayin lokaci.
In ka zo kan shi kansa wannan aiki ɗin, kamar ni yanzu Musbahu, tun da nake a duniya ban taɓa ganin ci gaba, ban taɓa samun ci gaba ba irin na wannan karon.
Gaskiya ne.
Kowa dai ya san abin da ya faru da mu a wannan harkar ta ɗaukar wasan dambe, tun daga kan abin da ya faru har dai zuwa yanzu dai har muka tsinci kanmu a nan Marabar Nyanya. Abin da ya faru da mu kowa dai ya sani, da wanda yake ganin mu ne masu laifi da kuma wanda yake ganin a'a mu an tauye mu, duk ka san kowa ba za ka hana shi dama ba.
Ali Muhammad, bari in shigo ma wannan abu batu naka daban. Ai da yawa na gaya maka, in baka manta ba, a baya na yi wata magana. Idan za ka sa mutum 100 yanzu ka zo ka ajiye su ka tambaye su wai meye asalin abin da yake faruwa a ciki, wani za ka ga kawai ya kira ka ya baka laifi, bai san me yake faruwa ba.
Bai sani ba.
To mutum 100 za ka ajiye su, mutum 99 ko in ce ma mutum 95 ba su san meye asalin abin da yake faruwa ba.
Bai sani.
Wasu kawai ɗauka za su ce a'a, wayannan 'yan jarida faɗa suke da Dambe Warriors, faɗa suke da waye. Babban batun da ne a baya, mu ba faɗa muke da kowa ba, ba faɗa da kowa. Mu akan 'yancin mu ne, kan neman haƙƙin mu ne, ba misali dai mutuncin mu, tsirar mutuncin mu shine yasa har irin wannan abu haka ya faru.
Ai Musbahu, in ka ce faɗa ma, su kansu waɗannan mutane ɗin wanda ake ganin, wanda wasu suke ganin cewa wai sun kawo wani ci gaba a harkar dambe, ai da ba su gani, da ba su ga wasan a inda muke ɗorawa ba, da za su shigo wasa?
Wala ya ce sha'awarsa.
Ba su gani.
Gaskiya ne.
Sha'awa. Ai sun ga ci gaba ne, suka ci gaban da aka zo da shi shine har su ba suka gani har suka shigo, har kuma wasu suke ganin cewa wai yanzu su ne mutane ba mu ne mutane ba. Amma wasu kenan fa. Amma wasu kuma musu ba gaskiya tsakanin kuma Suna mana kyakkyawan zato, kuma suna nuna mana cewa lallai abin da aka yi ɗin nan ba daidai ba ne.
Suna hangen abin da ya faru. Bari in baka wani ɗan misali kafin ka tafi ko ina. Haji Labaran ɗan Gwamba, je in ka manta, tun kafin a ce ana harkar YouTube. Mu da farko sana'a ɗaukar hoto muke yi.
Ƙwarai kuwa.
Sana'a ɗaukar hoto na dambe, irin ƙalubalen da muka samu a kanta. Zai yiwu daga nan garin idan mun zo mun ɗauki kisa da aka sai mun hau mota mun tafi wani gari, sannan mu je mu sai da hoto, mu taho da na can garin mu kai nan garin. Muka zo muna buga kasa-kasai da yawa, mutane wanda suka daɗe suna harkar kallon dambe sun san mu muna wannan wahala, muna wannan aiki. Ali Muhammad, in baka takaitaccen labari, a Kano sai da ta kai ta kawo an mun an yaga riga, sai sabon ɗinki a ranar, an yaga riga, an yaga wando, daga ni sai gajeren wando, kuma ana duka na akan hoton dambe. In ba manta ba, an yi wani kisa wanda damben horo ne wanda aka yi kisa, sufotan kudu na duka na, sufotan Jamus su kuma sun zo sun kewaye, wasu ba sa so a dake ni, yan dambe na duka na, sufota na duka na, ni ma ina kai duka. Haka tai aka yaga min riga a ranar. Sai wani bawan Allah ne, ba zan manta ba, ya ɗauko wata jallabiya ya ce min in haƙura in ɗora wannan riga, amma fa fim ɗin da ake kokawa za a ƙwata a hannuna ba a ƙwata ba yana hannuna. A Allah ya sa na fita da wannan fim ɗin, na je na wanke shi. To irin wannan wahalar in na dinga lissafo masu wanda na sha a gari gari, na sha zuwa ma gari an ɗauki kyamara ta an fasa, an tattaka, an yi waye. To duk wannan kafin damben ya kawo wannan matsayin, irin wannan baƙaƙen wahalhalun da muka sha, sai kuma yanzu haka sai Allah ya kawo ci gaba. Misali aka ce ci gaba ne ya zo. To me ya kamata wanda suke cikin kan system ɗin sai su hanga su ce a ai wani mun yi shekara da shekaru mun ga irin wahalar da ya sha akan wannan harkar, bari mu jawo su a jikinmu, mu ma in ma daɗi ne ya zo a ji, in wahala ce ta ji a ji. Amma kuma irin wannan wahalar da aka sha da daɗi kuma ya zo sai aka ce a to ai Duk wannan wahalar ma ku ba a ma san ma kun ji ba ma.
Eh, ku ban da ku, ku ba kuma san komai ba.
To ai
To Haji Labaran, me kake hanga irin wannan?
Zan tsoma muku baki cikin wannan maganar taku.
To Haji Labaran, na'am.
Bari in gaya maka wani abu.
Eh.
Ai da ma ita Najeriya, duk wanda ya wahala akan wannan abu, akan sana'arsa, duk wanda ya wahala akan sana'arsa, idan wani ci gaba ya zo, wani wanda bai san hawa ba bai san sauka ba shine zai cewa ai wani ne kun kai, kuma shine zai hau doron abin da kun kai, shi yayi tsaye, shine yanzu ku ba ku iya ba a baya, ba ku sha wahala ba, yanzu shine ya iya. Najeriya kenan haka take. Da ba haka ba ai ba a haɗa wanda ya sha wahala abu da wanda ya zo da rana tsakiya, kuma a ce wanda ya zo rana tsakiyar nan ya fi ka, ko kuma shi ne ke son tumɓuke ka game daga inda kake, ya ce kuma wai yanzu shi ne ke da kaza, shi ke da kaza, shi ke da kaza. Najeriya kenan.
Gaskiya ne.
Musbahu, in baka manta ba, da ni da kai a wannan harka ta kawo wasannin gargajiya na dambe mun tashi mun tafi Gombe. Da ni da kai. Muka tashi gari ya gari muka tafi har Gombe. A tafiyar nan kada wani ya ɗauka ko wani na biya mana kuɗin mota, ko wani na kama mana ɗaki, ko ni na ba mu kuɗin abinci, duka aljihunmu muke. Ko Musbahu, idan mutum ya duba ya ce wai ai biya muna, idan ka lissafa in ka cire data da irin wannan zirga-zirga, YouTube nawa suke biyan mutane?
Ka je hotel, ka gari ka kama hotel, kai za ka biya, ka ci abinci, ka yi wannan.
Kama hotel. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah, masu kallon mu da sauraron mu ba kwa bi na bashi rantsuwa. Na rantse da Allah wani sa'in idan wata yayi in muka cire wannan kuɗin kashe-kashen, na rantse da Allah wani sa'in wata 2 ma za ka samu albashin YouTube.
Sai kai wata 2 ma baka samu albashi wani
Kuma in ka cire ka kashe wannan, ka kashe wani sa'in idan ka lissafa za ka ga ai kuɗaɗen ka kake narka, amma dai saboda mu muna son harkar ko muna son mu ga duk tsiya, kamar yadda muka faɗa, idan wataran duk bayan wuya wataran sai daɗi.
Kuma Ali Muhammad ya kuma shigowa cikin maganar ka, kar in manta.
Eh, eh.
Alhamdulillahi, inda za mu ƙara gode wa Allah, da yawa wasu wanda suke ganin a'a ai mu kaza ne akan wannan harkar YouTube, kuma su ma sun shigo yanzu ciki, kuma suna ciki, kuma idan daɗi ne su ma yanzu ai suna ji suna gani, idan wahala ce su ma kuma suna ciki suna gani.
Eh, za su wanda suke cewa
To mu farin cikin mu kenan da duk wanda yake nesa yake hango abu yake ganin a abu kaza wani mun ji labarin kuɗi yake samu ko waye, to yanzu shi ma ya shigo.
eh. Ai Musbahu, Musbahu, ai babu wanda babu wanda babu wanda babu wanda nake jin daɗi wanda yake cewa ai da dala ake biyan su.
Mutum nawa ne suka shigo suka bar harkar YouTube din? Eh.
Ai dala ake biyan su.
Shi ma ya shigo YouTube din.
Kuma yanzu sai ya shigo harkar dala ɗin.
To shi ma sai ya samu dalar.
Yanzu zai gani zai gani da dala ake biya ko da dala ake biya, ai mu jin daɗin mu kenan. Ai da dala ake, su ma su dinga biyan ƴan dambe.
Eh.
Su dinga biyan ƴan dambe suna ai dala ake biyan su da shi.
To.
To alhamdulillah.
To.
Kai mai kira ana biya da dala.
Eh.
Kai ma ka shigo ai.
Ka shigo ai.
Eh, ka shigo.
Yawwa.
Ba za mu faɗi sunan YouTube ɗinka ba.
Eh.
Amma kai in ka saurare mu ka san da kai muke. Kai ma ka shigo ka za ka ji abin da ake inda dala ake, in ma da euro ake biya ba dala ba.
Eh, ma ba da euro ake biya ba, amma da kai in ma da ƙasa America ake ɗauka ake biyan ka.
Eh, ka shigo. Eh, yawwa, to ka shigo, ka shigo, eh, za ka sani.
To yau ka shigo da ita harkar YouTube. To yanzu Ali Muhammad, wallahi wallahi idan na ji labarin wani mutum a wani gari dan ne interview da shi, sai na tara kuɗi ya kai kamar 50,000, na haɗa kwana 5 ko 6 ko 7 ma, wani zuba in ban da shi sai na buga waya na yi rance, na yi rance zan hau mota. To idan na je na interview na mutum, wallahi zan je in kashe naira 50,000, in je in kwana a hotel, in kwana 2 har in samu haɗuwa da kai na interview da kai, sannan na dawo.
Saboda ka kawo masoya.
Idan na zo na ɗora bidiyon nan, wani zuba ma na ɗora bidiyon ya kwana 10 ma, wallahi mutum 1,000 ma ba su kalla ba. Ni wai ba buri na a wannan a bidiyon da zaka yi, buri na ci gaban abin. Kuma Allah ya kai mu wani lokaci, kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin da alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah. Alhaji Labaran, duk garin da kaje za a ce wane wane wane, an san wane.
To
Musbahu
To mu mun yi
alhamdulillah.
Musbahu kun san ana faɗan ƙalubalen da aka samu a wannan yanayi.
suna, Allah ya ba mu.
Ba zan manta ba, kafin zo kanka dai kaina farko. Ka san mun tashi mun tafi Gombe da ni da kai, wanda muka je muka yi kwana 3 a Gombe, wani dambe da ake cewa damben Kuku Bima. Muka je muka sha baƙar wahala, daga nan muna dawowa da Gombe kwanan mu ɗaya a gidajen matan mu muka tashi muka taho muka tafi ƙasar jihar Delta ko?
Delta.
Delta. A Delta nan da muka dawo irin wahalar da muka sha a hanyar nan.
Festival ba? Ai ni bari na ma kai a can, ai ni ga wani ƙara yi.
Daga nan kai mutane ne na kowa da kowa, da ƴan dambe da ƴan kallo da kowa da kowa ma da makaɗa ɗin. Eh, ba mu da gefe, mu kowa namu ne. Kuma ba wanda zai ce a ne masa ba daidai ba ko an maka ba daidai ba, ɗan ajizanci ne na ɗan adam.
Insha Allah.
Eh, mu ma in mun kan kaga mun maka ba daidai ba, to mu ƴaƴan adam ne, za mu iya yin ba daidai ba, muna roƙon a yafe mana abin da muka yi ba daidai ba da kuma wanda muka yi daidai, Allah kuma ya sa mu cikin ladan abin da muka yi daidai ɗin.
Muna roƙo a yafe mana. Insha Allah. To amin summa amin.
To Labaran ɗan Gwamba, na san lokaci na hararan mu, akwai wani batu da nake so mu ɗan yi da Allah cikin minti 2, Musbahu.
Insha Allah.
Eh, shine batu na ƴan dambe.
Labaran ɗan Gwamba, wannan batu yana ciwa 'yan kallo tuwo a ƙwarya, shine da yawa 'yan dambe, tsofaffin 'yan damben nan wanda za ga ɗan dambe ya daɗe yana dambe, kullum yana burin a ce in an masa ajo zai bar dambe, zai shelantawa ma ya ce in an masa ajo zai bar dambe, amma daga an masa ajan sai ka ga kuma ya ƙi barin damben. To wasu za ka ga suna so su taimaka mutum ɗin, amma idan suka ga bai bar damben ba sa taimaka masa. To ban san wani ɗan tsokaci za ka mana cikin minti 2 akan wannan batu na ɗan kaga ɗan dambe ya ce zai bar dambe, an masa ajo kuma zai ƙi barin damben.
Ya kasa bari.
Haji Ali, Haji Ali, abinda yake nan cikin harkar wannan wasa ta dambe, mutum ya yi tsaye ya ce in an masa ajo wuri kaza ya bar dambe.
Kasa bari.
Iyayen gidanmu, dan Allah dan annabi ku rinƙa haƙuri da 'yan dambe tsofaffi waɗanda kuke gani kamar yanzu irin su Horo, Shagon Mada, yanzu inda da nan ƙasa ƙasa irin su Ebola. Kamar dai waɗanda aka gani in an musu ajo su ce sun bar, za su bari, amma kuma ka tsince su a gaba suna yi. Ku yi haƙuri. Ɗan dambe da shi da ɗan ƙaramin yaro kala guda suke. Wallahi wanda ake duka kullum ba ko da yaushe ne ƙwaƙwalwar shi ke jawo masa abin da ke fitar da shi ba. Don haka iyayen gidanmu abu guda ne, abu ɗaya ne. Idan kana son mutum ka kira shi, Allah ya hore ma abin da za ka yi mai. Wane, ni ina son ka bar damben nan, amma ka zo zan laɓa ka tare da wane ku yi kasuwanci kaza.
Ko Leburanci ne.
Ko leburanci ne. Za ku yi aiki kaza, a wata kana da kaza, ko a sati kana da kaza, ko kuma in an ka dawo aikin nan kaza za a sallame ka. To in ba haka aka yi wa wasu ba, wallahi barin dambensa zai yi wuya. Saboda Malam Ali, na saba da yau in zo in ci bilis, in yi damben nan in samu ga 'yan kallo, gata in yi damben nan in samu ga 'yan kallo, sannan kuma duk inda na je, a mai gida barka da yau, a baka 500, 1000, 2000, 5000, wani wanda ke ƙaunar ka ya turo 10,000, 20 ya baka. To ganin irin wannan daman ba kowanne ne ɗan dambe zai haƙura da cewa yau gashi an masa ajo ya bar dambe ba. Amma iyayen gidanmu ku rinƙa kiran su ɗaya ɗaya waɗanda kuke ƙauna, ku ɗora su akan hanyar sana'a. In kun kai musu haka shine gatar da za ku yi musu, shi zai sa su bar dambe ba. Amma wallahi in ba haka ba akwai matsala.
Gaskiya ne.
Shine magana gaskiya.
To gaskiya. To Labaran ɗan Gwamba, a Musbahu, ban san ƙila ko ganin lokaci na hararan mu akwai abin da za ka ɗan tofa mana.
To, a gurguje dai ni abin da zan faɗa dai masu kallon mu dai na saba dai muna sai da shaddodi da takalma, kar ku manta har da maganin sanyi. Duk wanda yake so zai iya kira mu, in Allah da zai samu wannan a gurguje. Yawwa.
To ka ce ni ma zan samu shaddar da zan ɗinka shiga biki.
A yawwa, to labaran ma ka san su dama musunta yaran mu ne mu, yawwa, mu mahauta yaran mu ne. Saboda haka Labaran ɗan Gwamba ba mamaki yanzu dalla dallan shaddodin nan a ciki kai baka ji an ce yau gashi Labaran shi ma ya samu ya fallo guda ɗaya a ciki. To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. A ƙarshe Aliyu Muhammad, me zaka ce da
To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci na hararan mu, kuma a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 25 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shiri ne wanda muke kawo muku shi duk rana irin ta yau Alhamis, kuma muna kawo muku abubuwan da ya faru a ƙarshen mako. Duk da cewa dai wannan satin ba mu kawo irin badakalar da aka yi na dambe a wannan sati ɗin ba.
Wannan ba saboda yanayin ai duba da yanayin lokaci su biyo mu bashi gaban muna raye.
Eh, saboda yanayin lokaci, amma a biyo mu bashi sati mai zuwa Allah za mu kawo muku irin badakalar da aka yi da irin kisoshin da aka yi da kuma irin abun al'ajabi da aka yi na dariya a mako ɗin kenan.
Abun al'ajabi da abun dariya. Eh, gaskiya ne.
To masu kallon mu, muna godiya da lokacin da kuke ba mu na tsayawa ku kalle mu kuma ku saurare mu a wannan shirye-shirye namu na mako. Idan lokaci ya sake ba mu dama, in Allah ya yarda sati mai zuwa in mai duka ya ara mana numfashi, za mu ƙara ku ƙara ganin mu da wani babban baƙon kuma a wannan zaure namu.
Zaure na tattaunawa.
Ni mai kawo wannan shiri da abokin aikina, ni sunana Aliyu Muhammad, da abokin aikina Musbahu Kano YouTube. Sai babban baƙon da muka gayyata da ya ba mu lokacinsa ya ziyarto mu a wannan lokaci shine Alhaji Labaran ɗan Gwamba, wato sarkin makaɗan damben Najeriya.
Amma Malam Ali, in ɗan rage maka, in ɗan ƙara maka wani magana ko kuma in maka Hausar mu ta gida, in maka wani batu.
Eh. Eh.
To ka manta da in magana in ba da lamba yau.
Eh.
Ya aka yi?
A to kuma gaskiya haka ne Alhaji Labaran ɗan Gwamba, na manta da maganar lambar nan
Eh.
Yawwa.
gaskiya. Ai da mu abin da muke yi, Alhaji Labaran ɗan Gwamba, da yake mutane sun saba da muna rubuta namba a jikin sikirin, da yake ai duk muna da lambobinka, to sai mu rubuta ta a jikin sikirin kawai, shikenan, sai duk wanda ya zo zai gani kawai.
Eh, gaskiya ne. To shikenan, wannan kuma shikenan ba damuwa to.
Eh, abin da muke yi kenan. Insha Allah rabbi za mu rubuta lambar Labaran ɗan Gwamba a jikin sikirin ɗinku, ku masu kallon wayoyinmu za ku ga lambobin Labaran a jikin sikirin insha Allahu rabbi. Eh, ga duk wanda yake so ya masa alheri zai kira shi kai tsaye, babu wata matsala. Kamar yadda muka gaya muku, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu.
Na tsaya ku saurare mu. Idan mai duka mai komai ya ara mana numfashi, sati mai zuwa za ku ƙara ganin mu da wani babban baƙo a wannan zaure namu. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mun gode da
To, ina godiya, ina godiya, bisalam.
Muna godiya masu kallon mu.